Littafin Ba So a Raina, kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk da hakan kuma 'yan mata son shi suke kamar za su yi hauka saboda kyawunsa da kuma dukiyarsa. Shi ne zai dawo yau. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Jinjina kaina na ta yi jin halayyar ya Muhammad. Ita dai bai dame ta ba. Aikinta kawai za ta ci gaba da yi. Ba ma za ta shiga harkansa ba balle ya dame ta. Ajiye hoton ta yi tare da cewa, "To Allah sarki, to Allah ya dawo da shi lafiya." Zai ta amsa da amin. Nan suka ci gaba da aikinsu. Bayan sun gama ne suka sanya turarukan wuta da air fresh. Tuni faɗin ya ɗau ƙamshi. Sannan suka rufe suka nufi faɗin Momi. Kicin suka faɗa don yau Momi ta ce har da Nana za a shiga kicin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama mixed potato da kuma egg soup. Sannan suka daka shinkafa wacce za a ci da egg soup ɗin. Sannan suka haɗa drinks kala biyu. Nana dai wanda ta iya kawai take, wanda kuma ta iya ba sai ta tsaya tana kallo yadda ake. Kamar wajajen su drinks da ita aka haɗa don ta iya waɗannan. Shinkafa mixed potato ne dai bata iya ba, amma shi ma kallo ɗaya ta yi mishi ta riƙe yadda ake yi. Egg soup ma ba wani wuya gare shi ba. Suna gamawa suka wuce ɗakunansu. Nana ta ma Fahim wanka, ta shirya shi cikin kayan da zai ta saya masa. Sannan ita ma ta koma toilet ɗin ta yi wanka, ta wanke gashinta, ta ɗauro tawul da ya wuce gwiwanta da kaɗan. Sannan ta ɗauko wani tana goge gashinta. Wurin fanka ta tsaya tana so gashin ya bushe, sannan ta tarce ta yi shirinta. Ji ta yi an ɗan buɗe ƙofa, da sauri ta waiga don ganin ko waye. Zai ta gani ta shigo cikin shirinta mai kyau. Ta yi kyau sosai, fuskan nan ta sha makeup. A jiya zuciya ta sauke ganin zai ce ta ƙaraso wajenta tana cewa, "Wow Nana, haka yake da gashi dama? Amma kika bar shi haka ba gyara?" Nana ta yi murmushi tare da cewa, "Kai Zi, kin cika zuzuta abu nan, har wani gashi nake da shi?" Zai ta ce, "Lalle ma ke ce dai baki gani ba, amma Allah kina da gashi da kyau sosai." Nana ta ɗan fiddo da manyan idanuwanta waje tare da cewa, "Kai Zi, ni dai zagi na kawai kike yi." Dariya Zai ta ce, "Ba zancen zagi Nana, gaskiya na faɗa." Murmushi kawai Nana ta yi don ta san ba ƙarya zai ta faɗa ba. Mutane da yawa sun ce da ita tana da kyau. Yanzu ne dai kawai da bata da kwanciyar hankali gyara kanta, yasa kyan nata ya dishashe. Shafa mai ta yi da farar foda kawai tare da murza lips ɗin kaɗan a bakinta. Ta ɗauko kaya ta sanya waɗanda zai ta bata. Fita zai ta yi, bata fi minti 2 ba sai ga ta dawo da gashi, ta miƙa wa Zai ta ce, "Gashi ki shafa a kanki, zai ƙara kyau." Godiya Nana ta yi mata sosai, sannan ta fice daga ɗakin. Lokacin Fahim ya jima da yin bacci. Nana na gama shirinta ta ɗaura hijab ɗinta kamar kullum, ta fito falo don yin aikace-aikace da abin da bata yi ba. A falo ta iske Zai da Momi suna jiran isowar ya Mahmud kamar yadda Zai ta faɗa mata, don Dadi ya tafi ɗauko sa. Kicin ta wuce ta gyara shi sosai, ta kwaso kayan abincin ta dawo da su kan dining, sannan ta koma ɗakinta. Tana zaune sai ga Zai ta shigo tana murna ta ce, "Nana, ya Mahmud ya dawo, ki zo ki masa sannu da dawowa." Nana ta zaro ido waje ta ce, "Ni kuma Zai?" Ta ce, "I mana, ki taso mu je." Ba da ta iya haka ta miƙe ta mai da hijab ɗinta da ta cire suka tafi da Zai. Suna shiga shi kuma daidai lokacin ya fice daga falon. Hamdala ta yi a cikin ranta suka ƙarasa falon. Zai ta ce, "Momi, ina ya zai tafi?" Momi ta ce, "Faɗinsa zai shiga ya watsa ruwa. Ya ce ma a kai masa abincinsa can. Hala so yake ya huta." Nan zai ta haɗa kayan abincin ta ɗauka za ta kai masa, wayarta ta yi ƙara. Ta ajiye abincin ta duba ta yi hanyar ɗaki tana cewa, "Nana, kai masa abincin nan zaki dan yi picking call." Momi ta bi ta da kallo har ta shige ɗaki, sannan ta kalli Nana ta ce, "Kin ga Nana, ɗauki ki kai masa abincin nan, na san yana jira."
Yanzu haka. Ɗauka ta yi ba don taso ba ta nufi part ɗin shi, zuciyarta na bugawa uku uku. Tana zuwa ta yi knocking tare da sallama. Shiru ta ji ya yi, ta ƙara yi har sau uku, sannan cikin wata zazzaƙan muryarsa ya amsa da "Yes, come in." A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga, yana zaune yana waya ya juya bayansa. Ta ƙarasa ta ajiye a saman dining. Har lokacin bai waigo ba. Ta soma tafiya za ta fita, ta ji yana wayar yana cewa, "Okay, bye Shuriya, thanks." Ta da baki ta yi a ranta ta ce a dole sai ya nuna ma mutane ya je Indiya. Tana jin shi a waya yana jefi jefi yana haɗawa da Indiyanci. Har ta kai bakin ƙofa sai ta ji ya ce, "Who served me?" Haushi ya cika mata zuciya, ta koma ta fara zuba masa a plate. Shi kuwa ya yi tunanin bata jin Turanci, duk da bai ɗago ya kalle ta ba. Haka har ta gama zuba masa, sannan ta juya za ta fita. Again ya kuma dakatar da ita da cewa, "Ke kurma ce?" Waigawa ta yi tana kallon shi, har lokacin bai waigo ba, sai ka rantse ba shi ya yi maganar ba. Nana kuwa ta kasa furta komai. Can dai ta iya buɗe bakinta cikin muryanta mai sanyi ta ce, "Ni ba kurma ba ce." Shiru ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ya waigo don ganin ko wace ce ita. Lokacin ta juya har ta fice daga ɗakin. Tsaki ya yi sannan ya miƙe ya hau dining ya fara cin abincin. Bayan ya gama ya kira wayan Momi ya ce a zo a ɗauki kayan abincin, sannan ya shige toilet don yin wanka. Momi ta sa Nana ta je ta ɗauko, ba don taso ba ta koma part ɗinsa. Ta yi sa'a kuwa yana wanka lokacin, hakan ya sa ta yi saurin ɗauke kayan ta fice. Shi kuwa Muhammad yana fitowa daga wanka ya ɗauro alwala ya yi, sannan ya baje kan gado sai bacci ya yi domin ya gaji da yawa. Nana tana komawa ta wuce da kayan kicin. Mama ta ce ta zubo abinci ta ci don su riga sun ci da Fahim. Wanke kwanukan ta yi sannan ta zuba a plate, ta samu wani ta rufe ta wuce ɗaki. Sai da ta yi sallah sannan ta fara cin abincin. Tana gamawa ta je ta wanke kwanukan, ta yi sauran aikace-aikace, sannan ta koma ɗakinta. Sai gab la'asar Muhammadu ya tashi daga bacci da yake. Ya shige toilet watsa ruwa, sannan ya fito ya shirya cikin ƙananun kaya. Ya fice daga part ɗin nasa zuwa masallaci da ke cikin gidan don gabatar da sallar la'asar. Washe gari tun safe Nana ta fita ta gama dukkan ayyukanta na gidan kamar yadda ta saba. A kicin ta iske Momi da Zee suna haɗa breakfast. Nan ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da Momi. Momi ta amsa cike da fara'a a fuskarta. Suka gaisa da Zee, sannan Momi ta ce, "Nana, taimaka mani da waɗannan kayan zuwa dining." Ba musu ta ɗauka ta fice da su zuwa dining ɗin. Bayan ta gama jerawa ta koma kicin ɗin don wanke kayayyaki da aka ɓata. Bayan ta gama Momi ke ce mata, "Nana, da anjima za mu kuma shiga kicin da ke don za mu wasu ayyuka an haɗa don haɗa ma Muhammad party na murnar dawowarsa gida." Murmushin yaƙe Nana ta yi ta ce, "To Momi, Allah ya kai mu anjima lafiya." Momi ta amsa da amin. Ta wuce ta ce, "Yau akwai budiri a gidan nan sosai, bari ma na je na kira friends ɗina." Murmushi kawai Nana ta yi mata ta fice. Ita ma fita ta yi ta nufi nata ɗakin da kayan breakfast ɗinsu. Suna gamawa ta yi ma Fahim wanka, sannan ta gyara ɗakin ta ɗauko kwanukan abinci da suka ci ta nufi kicin don wankewa. Tana zuwa kuwa ta ga su Momi har sun gama breakfast ɗinsu. Ta kwashe kwanukan ta nufi kicin da su. Bayan ta gama wankewa ta fito za ta koma ɗakin su. Momi ta kira ta. Komawa ta yi ta tsuguna gaban Momi tare da cewa, "Momi, gani, Momi, gani." Momi ta ce, "Ki ɗauki kayan breakfast ɗin Muhammad ki kai masa ɗakin sa." Gaban Nana ya faɗi, ba ta da yadda za ta yi, dole ta ɗauka ta nufi part ɗinsa. Ƙirjinta na dukan uku uku tara tara shida shida. Yau kan ta yi knocking har ta gaji, hakan ya tabbatar mata bai tashi daga barci ba. Buɗe ƙofar ta yi a hankali ta shiga ɗakin. Ba ta ga kowa ba a falo, hakan ya sa ta yi saurin ajiye kayan abincin ta koma part ɗinsu.
Don ba ta son su sake haɗuwa da shi. Momi ta kira Nana suka shiga kicin don yin aiki. Sun yi snack kala-kala, kuma ranan aka ƙaro 'yar aiki, amma ita tsohuwa ce kuma ba kwana za ta rinƙa yi ba. Bayan sun gama duk suka wuce ɗakunan su don yin shiri, duk da sai 5 za a fara. Nana dai tana shiga ɗakinta bayan sun ci abinci, ta yi ma Fahim wanka ta shirya shi ya fice wajen Zee. Ita ma wanka ta shiga, bayan ta gama ta shirya cikin kayanta kamar yadda ta saba kullum. Zee ce ta shigo cikin shigar wani lace mai shegen kyau. Fuskar nan ta sha makeup, gashi ta sha ɗaurin head, ta dai haɗu sosai iya haɗuwa. Fahim ma ya canja, ta canza mishi kaya zuwa wasu ƙananun kaya, sun yi wasifar amsar shi. Zee ta kalli Nana ta ce, "Har kin shirya ke?" Nana ta yi murmushi ta ce, "Na shirya mana, me kika gani?" Fita ta yi, ba fi minti 2 ba sai ga ta ta dawo ɗauke da wani cake ƙarami da kuma kayan hannunta. Ta ajiye kayan saman gado sannan ta kalli Nana ta ce, "Kin ga Nana, zo ki ga na yi miki kayan kwalliya. So kike ko dai ba kya so ne?" Nana ta murmushi ta ce, "Kai haba Zee, raini kuma? A'a haba. Kuma ko a raina menene, ni fa 'yar aiki ce." Tsaki Zee ta yi ta ce, "Ni dai bana son dogon surutu, taho kawai." Ba yadda ta iya, dole ta je. Ta je ta zauna kan gado wajen Zee. Nan fa Zee ta dinga yi mata makeup a fuska, duk da light makeup ne amma ta yi masifar yin kyau. Fuskar nan ta ƙara haske, bakinta ya sha tint janjan baki da jagira ya ja mata, idonta ma ya sha eyeliner, mascara. Kafin Zee ta yi magana wayarta ta ɗau ruri, tana dubawa ta ga wata ƙawarta ce. Ta yi saurin ɗagawa tana cewa, "Hello Ruki, har kun iso?" Ban ji me Ruki ta ce ba sai ta ce, "Gani nan zuwa." Ta miƙe tana cewa, "Ok, gani nan zuwa." Kallon Nana ta yi ta ce, "Please Nana, ga kayan nan ki sanya kafin na dawo. Friend ɗina ne suka zo, gate man ya hana su shigowa." Gyaɗa mata kai kawai ta yi, ita kuma ta fice. Ɗaukar kayan Nana ta yi tana dubawa, material ne mai shegen kyau, pink color sai resting golden, ga kuma ɗan ƙaramin head golden ne a jikinsa. Ƙwarar ido Nana ta yi a fili ta ce, "To ni zan saka wannan kayan? To me rabana da 'yar gida?" Muryan Fahim ta ji yana cewa, "Anti, ki sanya wannan zai miki kyau." Nana ta ce, "Fahim, ba zai yi min kyau ba." Turo baki yayi yana cewa, "Allah anti, zai miki kyau." Ganin yana shirin yi mata kuka ya sa ta ɗauki kayan ta sanya, har da wasu ƴan kunne kalar kayan manya masu shegen kyau duk da ta sanya. Ni kaina Bili ban gane ta ba. Da a ce su biyu ne a ɗakin da sai in ce ɗayan ce ba ita ba. Gaban mirror ta je tana kallon kanta, kayan sun amshi jikinta sosai, ita kanta har mamakin kanta ta yi. Hakan ya sa na samu damar fayyace muku yanayin kyan Nana. Fara ce ita amma ba can ba, tana da ɗan tsayi daidai misali, ba a sanya ta a gajeru ba masu ƙiba ba, kuma ba a sanya ta a jerin marasa jiki ba. Ƙirjinta a cike yake, fuskanta na ɗauke da dara-daran idanuwa farare masu ɗauke da black ear. Hancinta mai ɗan tsawo ne amma ba can ba. Ɗan ƙaramin bakinta na ɗauke da pink lips da kuma kyawawan haƙoranta farare. Giranta tana da yawa, hakan ya sa bata cika yin jagira ba. Zee ce ta shigo ɗakin da sallamarta. Nana da ke jikin mirror ta waigo tare da amsa mata sallamar, fuskanta ɗauke da murmushi. Tsaye Zee ta yi tana kallon Nana, gani take kamar ba ita ba ce. A hankali ta ƙaraso cikin ɗakin tare da dafa kafaɗar Nana tana cewa, "Wow, masha Allah Nana, dama haka kike da kyau tabɗi." Murmushi Nana ta yi tare da juya idanuwanta da suke ƙara fuskanta kyau. Ta ce, "Kai Zee, ni dai kar ki ƙara koɗa ni ki fasa min kai, kaina ya fashe." Zee ta yi dariya ta ce, "Allah da gaske nake miki, ba zancen fasa kai ba." Murmushi kawai ta yi. Nan Zee ta ɗauko wayarta Ta shiga ɗaukar su selfie. Sallah suka fara yi, dama sun yi alwala. Nana ta ɗauko hijab ɗinta kenan za ta sanya, sai ga Zee ta shigo da gyale a hannunta. Ta yi saurin cewa, "A'a, me haka kuma?" Cike da mamaki Nana ta kalli Zee ta ce, "Me aka yi?" Zee ta ce, "Nufin ki hijab za ki sanya da wannan kwalliyar?" Nana ta ce, "To ni zan sanya, to me zan sanya, Zee?" Zee ta miƙa mata gyale ta ce, "Ga wanda za ki sanya." Ta ɗan fiddo da ido waje sannan ta ce, "La, ki rufa min asiri, ni zan sanya gyale a matsayina na 'yar aiki?" Zee ta ce, "To ai yanzu ba za ki wani aiki ba saboda an samo ma'aikata daga restaurant." Nana ta ce, "Duk da haka ni dai ba zan iya sanya gyale ba." Zee ta ɗaure fuska tare da walla mata gyalen, ta juya tare da cewa, "Allah in dai ba za ki sanya gyalen nan ba, ba za ki kuma ganin fara'ata ba a gidan nan." Nan tana kaiwa nan ta fice ta bar Nana cike da zulumi. Ta san Zee za ta iya hakan, kuma in Momi ta lura da hakan za ta iya koranta daga aiki. Hakan ya sa ta yi saurin ɗaukar gyalen ta yafa, ta kalli kanta a madubi. Ita kanta ta san ta yi kyau sosai. Ni ma ɗan Bello na ce kin yi kyau sosai matuƙa. Tana nan tsaye ta kasa fita ko ina. Zee ta shigo ɗakin fuska ɗauke da fushi, amma ganin Nana da gyale ya sanya ta sakin fuskar ta. Ƙarasa gurin ta tare da cewa, "To ko ke fa, abin da ya sa na ce ki sanya gyale, duk gurin babu wanda zai sanya hijabinsa, kin gane?" Ita dai murmushi kawai ta yi, sannan Zee ta ja ta zuwa falo. A falo suka iske Momi ta yi shirin ta cikin rigar alfarma. Ita dai Nana sai sadda kai take yi. Suna isa falo Momi ta ce, "Zee, ba ki gaya wa Nana ba ne? Ta yi sauri ta shirya, lokaci na ƙurewa, kuma na fi son mu fita ne gaba ɗaya." Zee ta yi dariya tana kallon Nana ta ce, "Momi, Nana har biyu ne?" Momi ta ce, "Au, dama cewa na biyu ne?" Zee ta yi dariya ta ce, "To ai ga Nana nan mun fito tare." Wai ga Momi ta yi tana kallon Nana, ita tun da suka shigo kwata-kwata bata gane ba ko kaɗan. Yanzu ma sai da ta ƙara kallon ta sosai sannan ta gane ta. Momi ta ce, "Wai Nana, Nana ce haka ko wata ce?" Dariya sosai Zee ta yi yayin da Nana dai bata da aiki sai murmushi. Zee ta ce, "Ita ce kuma Momi." Momi ta ce, "Gaskiya ta yi kyau kamar ba ita ba." Duk suka yi murmushi. Ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, na gode sosai sosai.